Da jam'iyyar APC suka zo suka fada hannun mahaukata da 'yan 419 a jihar Kano. Wannan mutane, a siyasance muna murna domin sun fada hannun da za su daɗa halakar da su a jihar. Domin duk wani mutumin kirki a yau a jihar Kano yana tir da abubuwan da suke faruwa. A siyasance muna murna, amma a matsayinmu na 'yan kishin ƙasa na shugabanni ba ma jin daɗi, domin irin wannan zai iya kawo fitintunu. Waɗansu ma suna cewa so ake yi su shigo da fitina, shi kenan a ɗauki mataki a kan gwamnatin jihar Kano. Amma ina so ku sani cewa su ma su sani dokar da take a ƙasa yanzu, ko ka san su da imanin sa gwamna yana da yana ba wai cire shi za a yi ba. Wannan shi ne doka ta ƙasa wacce da yawa ba su sani ba. Amma dai mu addu'ar mu, musamman lokacin sallar nan, shi ne duk mutumin da yake neman ya cutar da NNPP ko gwamnatin NNPP ko a ina take, muna addu'a Allah ya kiyaye ta, ya kiyaye mu gaba. Amma suka cika maka addu'a a matsayinmu da irin abin da suke mana, sai mu ce watakila gara ma a sami a yi mutuwar kasko da su. Kuma mutuwar kasko in ya zo a wanda zai fara tashi.
Jawabin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, inda ya yi magana akan cewa sun yi bincike sun gano cewa akwai waɗanda suke so su haɗa musu husuma, musamman ma a jihar Kano. To amma su sani cewa idan har lokaci ya yi, babu gudu babu ja da baya. Idan suna takama da wato abin da ake kira da cewa mutuwar kasko, to su ma suna a shirye da su yi mutuwar kasko da waɗanda suke zargi. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wani taro na manema labarai, wato lokacin da ya ƙaddamar da titin da za a gabatar a jihar Kano. A nan ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yi wannan jawabi. A lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke wannan jawabi, ya yi sa ne inda yake nuna ɓacin ransa da irin ingiza mai kan turuwa da kuma irin ƙulle-ƙullen da ake yi, musamman ma ga jam'iyyar NNPP, inda yake cewa lokaci ya yi da ya kamata a kawo ƙarshen wannan abubuwa da ake gabatar masu, wanda kuma su wannan cin kashi ba za su lamunce shi ba, inda yake magana akan cewa lallai daga sama ma suna zargin ana kai masu, wato ana masu ƙulle-ƙulle. Sai dai a wannan ɓangaren, kamar yadda ya ce, ba za mu ci gaba da bari a riƙa ci mana kashi ba, a riƙa mana wannan cin kashin ba, domin kuwa mu kanmu muna da mataki ko kuma abin da muke ganin ya dace mu ɗauka. Saboda haka ya kamata a kiyaye, kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi jawabi. A yau dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi jawabi wanda kuma yaushe rabon da a ji shi kan shi madugun na jam'iyyar NNPP ya hito ya yi wani babban jawabi sai a wannan lokaci. Abin da ya jira a gani shine wannan dai dambarwa da ke faruwa, musamman ma tsakanin jam'iyyar APC da NNPP. Abin jira a gani shine koyaushe wannan za a samu sasanci a tsakanin ɓangarorin guda biyu.